Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwana biyun ga tun daga abin da ya faru ranar Juma'a zuwa yau Lahadi, akwai labaru da suke yawo a kafafen yaɗa labarai na Libya da kuma ƙasashenmu na Afirka cewa ana kamen mutane 'yan ƙasashen waje a wasu unguwannin Tripoli. A nan za a ce laifin waye, ko kuma me Libya ta fi sauran ƙasashen Afirka da yawancin matasan ƙasashen Afirka suke yawan tururuwa zuwa Libya? Wannan ya nuna cewa laifin waye da kamen da ake yi, kuma wa za a zarga, gwamnatin Libya ko kuma gwamnatocin ƙasashenmu ko kuma matasan da ake kamawa? Babu ko shakka, ko akwai gwamnati Libya ko babu gwamnati, 'yan ƙasa suna da 'yancin su tsare ƙasarsu daga ɓata gari. 'Yan ƙasashen Afirka da suke zuwa daga ƙasashe mabambanta, kowa ya san akwai ɓata gari a cikinsu masu sana'o'i wanda babu ƙasar da ta yarda da su, kuma suna cikin unguwanni an san da su. Don haka dole ne wata rana gwamnati ko kuma 'yan ƙasa su kai ƙara su ce a fitar da su ko kuma a ɗauki mataki a kansu. Amma abin mamaki a nan shi ne, mene ne Libya ta fi sauran ƙasashen Afirka da 'yan ƙasashen suke tururuwa zuwa Libya? Ba komi ba ne, shugabanni ne. Suna kula da talakawa, ko da dai za a ce sun yi mulki ba irin wanda wasu ƙasashe suke buƙata ba dai, suna dai kula da talaka, za a kula da lafiyar shi ko kuma a sauƙaƙa mashi tsadar rayuwa. Ku kwatanta da ƙasashen da kuke. A Libya ana sai da man fetur da arha, ana sai da siminti da arha, ana gina musu asibitoci da makarantu a arha, ana taimaka ma talakawa. Ba za ka bambance talaka da mai kuɗi ba a Libya wajen hawa mota ko wajen cin abincin iyalai ko kuma wajen sa tufafi. Ba za ka iya bambanta su ba. Saɓanin ƙasashenmu da za ka ga talaka kana gane shi, in ka ga mai kuɗi kuma kana gane shi. Ƙasashenmu ya kamata su sauƙaƙa ma matasansu rayuwa, su rage ma mai kuɗi, su ƙirƙiro ayyuka na raya ƙasa yadda abubuwan za su zo da sauƙi. Mutane su rage hawa hanyoyin nan su zo nan su koma, su zo nan su koma. Babu wanda baya son zama a ƙasar shi. Duk wanda kuke gani a nan dole ne take kawo su. Kuma ba za a yi musu tsarin da za su samu takardu su zo. Duk yawanci wanda suke nan Libya, kashi 90 cikin 100 babu mai takardu, in ma ba a ce 99 cikin 100. Don haka laifin na waye? Mu da muke tahowa ne ƙasar neman arziki, ko kuma mu da muke, ko kuma gwamnatocinmu, ko kuma gwamnatin Libya? Duk yadda za ka zargi Libya dai, mutane da ƙasarsu suna da 'yancin su yi yadda suka ga dama. In ka yi taka doka, doka ta taka ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.